Kar ki je ki karye, ke kar ki karye fa, ke kaza kaza kaza. Ko targaɗe ma ban taɓa yi ba, balle wani gaucewan ƙashi ko kariya ko ciwon jiki ma baya sa ni, balle har ya je ya kai ga karaya. Sai dai ma kawai ma ya sa na ji daɗi in na gaji, ya hutar da ni. Idan na samu ina ciwon baya, ciwon ƙafa, in na yi shi kenan komai zai tafi. Sunana Khadija Tahira Mahmud, shekara na 21, ina jami'a. Na fara yoga ba tun ina ƙarama na iya, so ba wai koya na yi ba. Kawai dai tun da nake ƙarama na taso da shi, ba koya na yi ba. Kawai dai ganowa na yi, saboda kowa in yana abu, ni kuma in na yi abu sai yayi bambanci. So sai na gano tun dai da nake ƙarama ban san I am flexible ba, kawai dai mutane suna faɗa amma ni bana gani saboda ai ni ƙarama ce kuma ba zan sani ba. Sai kuma sai da na zo na fara girma, sai kuma na zo na ga okay, eh da gaske in na yi abu ba kowa ba ne zai iya yi. Sai kuma na zo na fara developing interest a yoga ɗin, saboda ina da mutanen da nake looking up to, ina gani suna yi, sai ni kuma nima ina yi. Amma kuma ban ɗauka abun wani da mahimmanci ba saboda kawai saboda ba abu common ba ne a cikin al'umma. Saboda za a ce yoga, ai wannan ƴa mace ce ƴar musulma ba ta iya yi ba saboda kayan da ake sawa, ana saka kayan da dai bai kamata a musulunce ba. So amma kuma mutane ba su gane ba, saboda kamar yanzu ni ina yin yoga kuma na saka hijabi, na rufe ko'ina. Ɓangaren lafiya gaskiya yana taimakawa da in ka zo ka samu murɗewan jijiya, muscle pull kenan. In ka zo ka mimmiƙe jikinka ka yi yoga nan za ka ji sauƙi sosai. Da kuma ciwon baya, su arthritis, su cramps, ciwon ciki, duka dai yana taimakawa sosai. Kuma yana saka jininka yana gudu sosai yanda ake so. Saboda ka ga ma exercise ne. Kuma kafin ka yi yoga ba ka cin abinci, sai dai in har ka ci abinci sai ka jira har bayan ko awa 2 haka ko awa 1.5. Saboda idan ka ci abinci kuma ka je ka fara yoga, akwai irin abubuwan da za ka yi, akwai irin lanƙwasan da in ka yi, numfashi ma in ka yi shi sosai za ka iya shaƙewa. To duka abubuwan nan akwai yanda dole kafin kawai ba wai za ka tashi ba ne ka ce za ka fara, sai ma ka ɗan yi meditating. Kuma in za ka yi, saboda ka dai san Kur'ani dama yana kwantar ma mutum da hankali in ran shi ya ɓaci. Idan haka kawai ma in ka ji kana jin wani natsuwa, to kuma sai ka saka Kur'ani sai ka yi yoga. Kaga duka yana saka kwanciyar hankali da farin ciki da natsuwa. So mostly ni gaskiya ina saka Kur'ani in yi. Kan ko ina so na maida yoga sana'a, gaskiya dai nan gaba in sha Allahu, zan so na yi yoga school inda za a riƙa koyar da mutane da suke da lauɗi, that is flexible. Zan so na koy ina so su san eh talent ne, Allah ne ya ba da talent ɗin nan, ba wani ba ne ya bayar. Ga wanda yake ƙoƙarin ya fara yoga yanzu, zai siya yana buƙatar yoga mat. In kai kaɗai ne za ka iya siyo asalin kayan da suke sakawa, vest da leggings, da yoga pants ake ce mashi. Za ka siyo shi in dai kai kaɗai ne ko kuma duka cikin mata ne, za ka iya amfani da shi. Amma kuma in kamar za ka fito ne haka cikin mutane waje haka, dole za ka saka, za ka yi shiga dai kawai dai da aka karɓa a addinin Musulunci. Gaskiya mutum ko ramamme ne, in dai har jikin shi, in dai har ƙashin shi baya da lauɗi, ba zai iya yi ba. Masu ƙiba ma in dai jikinsu bai da lauɗi, it's not flexible, su ma ba za su iya ba. Ba wai maganar rama ba ne ba ko mai ƙiba ko siriri, a'a. Kowa in dai har jikinka ƙashinka is yana da lauɗi, is flexible, To za ka iya yi. Ƙalubalen da nake fuskanta sosai, tunda abun nan ba wani, tunda ba wani yi ake ba sosai a al'umman mu, a cikin mu, to gaba ɗaya sai a riƙa ganin ka kai daban, sai a riƙa gani kaman ƙananun maganganu dai irin namu na mutanen mu.